Assalamu alaikum jama'a, barkanku da haka, barkanku da lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Magana Jari Ce wanda dai Shirihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa ta yadda za a riƙa samun dukkan wani littattafanmu idan muka ɗora. Muku manta fa, a babin da ya gabata Aku ya gaya wa Musa labarin sauna kira mana shashasha in ka ga sakare mu taho tare. Har ya idda masa labarin, Musa ya kai ga fita, sai ga bayi sun tashi a bacci. Washe gari dai da waziri ya ga halin da ake ciki, sai ya turo tsohuwa ta rinjayi Musa ya fice. Tsohuwan nan ta zo ta kiɗa wa Musa, ta ce Mahamudu na can, ya aiko ta ta gaya mai cewa ya zo ya same shi. Musa ya tashi ya nufi wurin Aku ya ce wani Musa ya nufi wajen Aku ya ce, kaga za ka sanya in lalace a cikin mata. Aku ya ce, haɓa ya dai in hana ka fita, alhalin ai in Allah ya yarda za ka je ka komo lafiya kamar yadda Allah ya fidda Auta ɗan sarkin noma daga hannun neman jaji. Musa ya ce wani rigima ta kai shi ga faɗawa hannun namun jeji? Aku ya karɓa. Auta, labarin Auta ɗan sarkin noma da namun jeji. Wata rana wani manomi ya ce wa ɗansa Auta kullum ya san yadda zai yi ya harbo musu abin da za su yi miya. Auta ya ce to, kowace rana sai ya je daji, yau in ya harbo zomo, gobe ya harbo batsiya ko gada. Kullum haka, har rannan bai samo ba, uban ya yi ta yi masa faɗa har ya ba shi kashi. Yana cikin haka rannan har namomin daji suka gaji da kisa, suka kai ƙara gun zaki sarkinsu. Zaki ya ce, to yaya za mu yi? Kun sani fa Allah abin tsoro ne, mutum ma abin tsoro ne. Sai kura ta ce, ai ranka ya daɗe, babu wata dabara sai mu yi ƙoƙari mu kawo maka yaron nan, kai kuwa ka yi abin da ka ga dama da shi. Shauran dabbobi suka ce ai kuwa haka ne, abin da kura ta ce shi ne gaskiya. Suka sallami sarki suka watse. Rannan yaron yana yawon harbi sai ya ci karo da dila ya ja baka zai harbe shi. Sai dila ya ce, tsaya, na ce ko abinci kake so, zo in kai ka inda za ka huta da wahala. Auta yana tsammani gaskiya ne, ya bi shi suka miƙa har wani ƙaton kogo inda zakin nan yake mulki. Da shigarsu dila ya ce ya ajiye bakansa daga waje don kada a ce shi maharbi ne. Suka shiga, sai dila ya komo da baya ya ɓoye bakan yaron. Suka tarar da zaki a zaune, duk ga namomin daji sun kewaye shi ana fadanci. Dila ya faɗi ya yi gaisuwa, kura ta dubi yaron nan ta ce, kai ba ka gaida sarki? Auta ya ce, ke meye ya sha miki kai, ke kika aiko ni? Ya duka ya yi gaisuwa. Da suka zauna zaki ya dubi dila ya ce, shi ne wannan da ya dame ku? Kura ta amshe ta ce, shi ne ranka ya daɗe, kuzajje mai kai kamar ƙodago. Zaki ya ce ma Auta, kai samari, me yasa ka kashe mana ɗan uwa? Kafin ya amsa tambayar sarki sai kura ta ce, ranka ya daɗe, raina mu dai yayi, dubi jikinsa ɗan nema jemamme. Auta ya durƙusa ya ce, ranka ya daɗe, shin kai ne sarki ko kuwa kura? Da zaki ya ji haka sai ya yi fushi da kura ya ce, kada in sake jin kin yi magana a nan, faɗi jawabin ka samari. Auta ya sake durƙusawa ya ce, dattijan garinmu suka ce in zo in riƙa kashe ku don mu ga idan abubuwan da kura ke faɗi na labarin ka gaskiya ne. Zaki ya ce, me kura ke faɗi na labari na? Auta ya ce, mu da nufinmu mu fidda sarkinmu na mutane don ba shi da haƙuri, mu haɗa ka, ka yi mulkin dabbobi duk da na mutane baki ɗaya. Mu gama kanmu mu bi ka, abin da ka ce mu yi, mu yi abin da ba so mu bari. To muna cikin wannan shawara sai ran nan kura ta shigo gari. Da ta shigo gari ta ce ka aiko ta, wai ba abin da ke tsakaninmu da kai sai kisa. Muka sake tambayar ta ce duk sarakunan duniyan nan babu azzalumi irin ka, wai da an yi maka ɗan laifi kaɗan sai ka ce a kashe mutum. Saboda haka aka ce in riƙa kashe ku mu gani ko ka sa a kashe ni. In ka sa an kashe ni lallai maganar kura gaskiya ce. In kuwa ka yafe ni, kura ta zama maƙaryaciya. Zaki ya dubi kura ya buga mata tsawa ya ce, wa ya aike ki ga mutane? Ta zabura zawo na fita ta ce, ƙarya yake yi, ban taɓa shiga gari ba. Auta ya ce, wa ke maki ƙaryar? Zaki da kansa, kin manta har muka baki kujera kika zauna don girmamawar sarki kika ce ya aiko ki? Za ta yi magana zaki ya zabura ya sa gaba ya banke ta, duk namun daji suka hau mata, mai yaga na yi, mai cizo na yi, har suka kashe ta. Zaki ya sallami yaron nan ya ba shi kaya mai yawa irin wanda suke ƙwacewa daga fatake. Yaro ya yi godiya ya ce zai je ya gaya wa mutanen gari abin da ya auku. Wannan shi ya sa koyaushe in ka ga zaki a daji ka durƙusa ka ce ranka ya daɗe, ba zai cuce ka ba.
Musa ya duba haka sai ya ga gari ya waye, bai ko tsaya ba ya ji ko labarin ya ƙare ko bai ƙare ba. Sai ya yi tsaki ya juya ya shiga gida. Yinin ran nan duk ya ƙi ko zuwa wurin Aku har magariba ta yi. Bayan sarki suka ci abinci suka zauna hira, sai can barci ya kwashe su. Da Musa ya ji alamar sun yi bacci sai ya tasamma wajen Aku, da hango shi sai Aku ya bushe dariya. Musa ya dube shi ya ce, me kake wa dariya haka? Kai kaɗai kamar mahaukaci? Aku ya ce, ai baka san abin da aka yi ba jiya da dare. Shiga kake da wuya sai na ji bayin can naka na babban zaure suna hira. Sarkin gida na yi masu tatsuniya. Da na ga bana jin bacci ni kuma tafi in taya su. Da sarkin gida ya ƙara tatsuniyoyinsa ni kuma na ba su labarin wani baƙauye da waɗansu 'yan birni. Musa ya ce, ashe sarkin gida tsofai tsofai da shin nan har ya iya tatsuniyoyi. Labarin me katarar yana yi musu? Akwai ce ba wani labari mai daɗi ba ne, tun ina yaro na san shi. Kokawa aka yi cikin labarin, kokawan da aka yi cikin labarin ne in na tuna take bani dariya. Musa ya ce, yaya suka yi? Aku ya amsa ya ce, to jama'a, anan za mu dakata a wannan littafin Magana Jari Ce, littafi na ɗaya wanda ni Shiraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa, saboda idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku a duk inda kuke da ma kowane lokaci. Mun bar ku lafiya.